Yawwa matan ƙwarai. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ina yinin mu, ina gajiya? Ina so in gwada mana ɗan la'asar. Kun ga wannan kanamfari ne. Wannan garin madara, wannan zuma. Ga kofin mu already, za mu haɗa shi da la'asar. Mace da inda kina da kanamfari, ki jiƙa shi ya kwana. Wannan kanamfari ne, wannan madara ne Peak. Madara Pure ya fi Peak. Ko na sachet ko na gwangwani na ruwa zaki, in dai Peak ne ke amfani da shi. Wannan zuma ne. Pure zuma, kun gan shi? To, mace za ta samu ta ibi wannan ko teaspoon 1, teaspoon 2. Za mu example ne. Idan kika tashi, sai ki ibi ruwan kanamfarinki ki zuba. Ki sa shi enough. Ruwan kanamfarinki dama kwananne ne. Kun san dai ruwan kanamfari hakan shi ma idan kina sha yana sa ɗumin gaba. Ruwan kanamfari kun gan shi da already ina ta iba ina sawa. Da la'asar mace ya kamata ki haɗa, kamar dai yanzu da nake muku bidiyon nan da la'asar na yi shi, gaskiya na wane wannan. Kun gani na zuba ruwan kanamfari na enough. Kun ga na zuba? Sai yanzu in ibi zuma. Kun ga zuma na pure zuma ne. Bari matso da shi kusa kar ya zube. Kin gani? Kun ga pure zuma gashi nan. Ko da teaspoon 2 kika samu ka zuba is okay. Gashi nan. To, a haka ma dai kun gani ya dan bada result. A haka ma ina ga in an sha. Kun gani haka? Kun gan shi da ɗan kaurin shi. In za ki iya shan shi da kauri haka ki sha. In kuma kin ga.